Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala in za mu gabatar muku da saƙon Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah game da wata fatawa da malam yayi kuma ta janyo kace nace a kafafen sadarwa na zamani, inda malam ya ba da fatawa da cewa
Shi yasa muke faɗawa mutane, muke cewa da 'yan bid'a a gari gara 'yan bindiga a gari. Anya kun gane karatun ku?
Wannan fatawa ta malam cewa da malaman bidi'a a gari gwanda 'yan bindiga a gari, mutane da dama ba su kyautata masa zato ba. Wasu suna ganin kamar yana fifita ta'addanci ne akan samuwar wasu daga cikin malamai a cikin al'umma, yanda wasu ma suke ganin kamar yana goyawa ta'addancin ne baya. Hakan ce ta sa a ƙarshe malam ya fito ya bayyana dalilin da ya sa ya waccan magana tare da bujuro da dalilan da suka sa ya faɗa haka.
A shekaran jiya wajejen 11 saura haka ko 12 saura, don lokacin ina ganin kamar 11:30 ta wuce, na yi muƙaddima kuma na sa wannan shine darasi na ɗaya. Na samu labari cewa akwai waɗanda har petition sun rubuta a kaina a gwamnatance saboda waccan kalmar da muka faɗa cewa wato haɗarin malamin bid'a ya fi haɗarin ɗan bindiga a gari. So da kuma wasu ma da wasu ke ganin cewa ko an ƙyale mu ne ko kaza ko kaza ko makamancin wannan. So ita gwamnati da jami'an tsaro, ababen da muke idan su yana kai, ba sai wani ya faɗa musu cewa ba su sa ido a kanmu, suna gani. Sannan idan muna so mu kawo alheri ga ƙasa ne, ita gwamnati ta sani, ba sai ka faɗa mata ba. In kuma tashin hankali mutum yake so ya kawo a ƙasa, duka sun riga sun ainihin wato sani. So da haka abin da kawai ya rage yanzu a tambaye ni, tunda na riga na faɗi maganan nan, sai a ci gaba da bina a ce in kawo hujja, in kawo ainihin wato dalili cikin ababen da nake faɗa ainihin wato a kansu. A ɗaya daga ciki na haɗari na bid'a, bari nuna muku wani abu, amma ku yi haƙuri da sauraron wannan abin da za ku ji, ku yi haƙuri.
لله الذي أرسل الرسول بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون ولو كره الكافرين. الحمد لله رب العالمين. Mu mutu mun ba Halifa ne, mu ba zallan soyayya muke ma Halifa ba. Mu mun doki ranmu da gangan jikinmu da rayuwarmu muka ba Halifa. Mu rayuwarmu da ka gani kuke ji mu kuna saurare na, za ba mu ya son mutum da wani manufa ba. Muna son mutum sabida Allah, muna son mutum saboda Annabi, muna son mutum saboda Sheikh Tijani, muna son mutum saboda Sheikh Ibrahim, muna son mutum saboda Maulana Shehu Alhaji Abdullahi Ahmad Kano. Amma billahi allazi la ilaha illa huwa.
To daga nan ne nake so da Allah kowa ya kashe kunnensa ya saurara, ya ji wannan abin da zai faɗa daga ƙarshe, karantarwar inda ta kai da inda ta tuƙe, a saurara a ji.
Ko da Annabi Muhammad ne, inda ba mu gashi da malam mai kiran mu ba mu son shi.
Kun ji abin da ya faɗa? Ko da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ne, idan ba su gan shi da Malam Abdullahi Mai Kano ba, wallahi ba sa son annabi. Kenan ba Malam Abdullahi Mai Kano ba ne ya kamata a ci ya rabu da manzon Allah ya samu daraja, annabi ne zai rabu da shi Mai Kano ya samu daraja. Dala da tasirin irin wannan karantarwar da za a zo yanzu ko aka faɗa suka zo suka tashi hankali, yanzu bana ake dawo da shi kaɗan.
Saboda Sheikh Tijani, muna son mutum saboda Sheikh Ibrahim, muna son mutum saboda Maulana Shehu Alhaji Abdullahi Ahmad Kano. Amma billahi allazi la ilaha illa huwa, ko da Annabi Muhammad ne, inda ba mu kashi da malam mai kiran mu ba mu son shi.
Kun ji? Billahi allazi la ilaha illa huwa, ko da manzon Allah ne, idan ba su gan shi tare da Abdullahi Mai Kano ba, wallahi ba sa son manzon Allah. To amma karka ce wa'annan mahaukata ne, lafiyar su kalau, suna da hankali. In dawowa za mu yi abin da Bahaushe ke cewa kamar kumbo kamar 'ya'yanta. Shin shehin na wannan Mai Kanan shi kuma wace irin magana ya yi Wani nau'in maganganu ya kafin ya bar duniya? Bari mu ci gaba da bidiyo.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, ko da annabi ne, in ba mu ganka da Malam Mai Kano ba, to mu ba mu son ka.
Kun ji, sai da ya rantsa ya ce billahi allazi la ilaha illa huwa, ko kai annabi ne, in ba su ganka tare da Malam Mai Kana ba, wallahi ba sa san ka. To muna so a fahimci ita wannan karantarwar samara ce, natija ce ta me? Eh, bari mu sake ji.
Amma in kaga mun ganka da Malam Mai Kano kuma muna son ka, to mu ko da kai muna mu da kanmu wani abu, mu bai damu mu. Amma mun ji kai ma Malam Mai Kano wani abin da bai kamata ba, billahi allazi la ilaha illa huwa, mu da kai kare jini biri jini, wallahi shege ka fasa. Har da darajar Malam Mai Kano, ba wani mutum da muke ganin shi da furfura da daraja da gashi da rawani, a'a, sai dai in ka sallama da Malam Mai Kano.
Kun ji, ba wani mutum da suke ganin girmansa kowaye sun ya sallama wa Malam Mai Kano. Bari mu ji.
Amma idan baka sallama da Malam Mai Kano ba, billahi allazi la ilaha illa huwa, ko da babanka ne annabi, shi mun cin manka.
Kun ji, idan baka sallama ma Abdullahi Mai Kano ba, babanka ko annabi ne, sai sun an ƙarasa ai. Bari mu ci gaba da ji.
Kuma duk wani magana da nake yi na faɗi ne, kuma ina cikin alil basira na na faɗi. Kuma la shakka fi wa man shakka fi fa huwa kafirun. Billahi allazi la ilaha illa huwa, Allah da mala'ikun shi ya kara aljannai da rauhanai kai. In dai Allah bai gaskiya ba, sai mun ci durun uwa shi.
Kun ji daga ƙarshe inda ya tike. Shi Allah subhanahu wa ta'ala ɗin shi kansa, idan Allah bai yi gaskiya ba, kun ji yadda ƙarshe ya antiya ma Allah subhanahu wa ta'ala zagi. To karantar da aƙidar da za ta zo a ɗurawa Allah zagi, a ɗurawa manzon Allah zagi a doron ƙasa, wannan ga wanda ya san Allah, ya san waye manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, gara cutar wanda zai kashe ka baka mai koma da cutar wanda zai zo dora ka akan wannan aƙidar ka mutu ka tafi lahira da ita. Kun ji daga ƙarshe nake da tura ma Allah zagi. Bari da sake dan dawo da shi.
In dai Allah bai gaskiya ba, sai mun ci durun uwa shi.
Kun ji abin da ya faɗa?
Shi yasa kai gaskiya.
Allah shi da kansa idan bai yi gaskiya ba sai sun ma Allah kaza. Shi kansa Allah ɗin subhanahu wa ta'ala in bai yi kaza ba sai sun ma Allah kaza. Ku ji fa. Eh?
Gaskiya suna shi hak hak.
Kun ji? To wannan kenan. To kada ka zo ka ce mana a'a, ai wa'annan yara mahaukata ne, babu ruwanku da su, a'a ai abin da Bahaushe ke cewa kamar kumbu kamar ‘ya'yanta. Bari mu saka wannan mu ji shi kuma ta malaminsa me ike cewa.
Alkurwaye mu da bindiga. An ji kunya, saboda shi ku yi aiki da hankalinku jama'a. Mu yanzu ba batun nassin Alkur'ani da nassin hadisi ya dame mu ba. Ku yi aiki da hankalinku irin waɗanga jama'a da shi shugaban gana mu sarkin Dagombawa da ya zama shi ne maga kujera yake gwada muku abin da ya tattaro da su kuma ganin su zama da su. Wallahi tallahi annabi ya faɗi man zara alimin faka annama zarani annazaru ila wajhi alimi afdalu min ibadati 70 sana.
Wannan yawa manzon Allah ƙarya. Wacce an nazaru kallon fuskar malami ya fi ibada shekara 70, wannan ƙarya ne. Bari mu ci gaba da shi.
Ya maganan da ya so ya saki jiki ya walwale muku kenan. Kuna ga dama mu ne annabawa, to ku faɗi, na ce muku mu dukan ga mu ne Muhammadu Rasulullahi.
Kun ji, ya ce kuna gaddama mu ne annaba, sai ya ce ku faɗi mu dukan nan mu ne Muhammadu Rasulullahi. Wannan fa shine malamin wancan fa. Da labarewa ya kamata dama ta yi gudu ɗanta ya rarrafe. Ehe, bari mu ci gaba da jin shi kuri.
Mu ne in kun nemi albarkan mu ku bi maganan mu ku yadda da mu ku in ba ku ba ku samun annabi har abada. Ba ku ganin annabi har abada. Allah bai karɓan sallan ku, bai karɓan azumin ku, bai karɓan zakkan ku, ilimin ku ma bai amfani, bai albarka.
Lafiyar jikin kuma kun rasa shi. Wallahi she kun bi mu. Muna cikin hadara, mu Allah ya sani, mu Allah ke jira mu faɗi.
Kun ji, suna cikin halara. Su Allah subhanahu wa ta'ala ya sani, su Allah yake jira su faɗi. Ehe.
Da mu yake shawara, da mu yake haraka.
Kun ji, da su Allah yake shawara, da su yake haraka. Ehe.
Sai ilimin ku na wata 60, shekara 5 nan. Mu zuwa mu Jami'ar Azhar shekara 40 da wani abu kenan yau. Ba mu te Jami'ar Azhar ba she da Shehu Ibrahim ya lamunce mana. Zuwan mu kai karatu na masu
Kun ji? To wannan kenan. Irin wayannan miyagun aƙidun da wasu suke karantarwa a doron ƙasa na zagin Allah da kuma zagin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To kusan kowace aƙida fa wacce ta saɓawa sunnar Manzon Allah, in ka ɗauke ta fa haka take fa. Yanzu mun zo ana ta rigimar cewa wa'incan sun ce
من
bari ku ji wannan, Salatul Fati daidai yake da Ƙur'ani sau 6,000. To sai ga wani shi kuma ɗan shi'a, bari ga ku ji abin da yake faɗa.
الإمام الصادق يقول.
Mun ji al-Imam Sadiq ya ƙulu, al-Imam Sadiq yana cewa, me yake cewa?
من قال يا علي مرة
Kun gani? Wai al-Imam Sadiq yana cewa man qala ya Ali, wanda ya ce ya Ali marra wahida, so ɗaya kawai ya
واحدة كأنما ختم القرآن 18,000 مرة ختمها رسول الله.
Kun gani? Shi kuma wannan ya ce in ka ce ya Ali kawai, daidai yake da ka sauke Ƙur'ani so 18,000, kuma irin saukar da manzon Allah zai ma Alƙur'ani. Kun ji? To, wannan fa shine tandan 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 kenan. In ka ce ya Ali kawai, daidai yake da ka sauke Ƙur'ani sau 18,000, kuma irin saukar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yema Alƙur'ani. So ta ɓangaren zagin sahabbai, wannan kan shi ba ma a magana. Zan dawo zan ba da misali, ba wannan ba ne ma abin da nake so in yi karatu ainihin wato a kansa. Amma zan dawo zan ba da misalai akan wannan na hatsarin wa'annan mutanen da kuma ta'addancin da suke da shi ainihin wato a doron ƙasa. Yanzu da Allah bari mu saurari wannan ku ji.
أول ظالم ظلم حق محمد وآل محمد وغصب حقهم وهو الزنديق.
Kun gani? Bari in sake dawo da shi farko wannan ku ji.
اللهم العن أول الفاجر المشرك المطرود.
Kun gani? Bari in sake dawo da shi.
اللهم العن
Kun gani? Abin da aka sa Allahumma
أول ظالم ظلم حق محمد
Allah ka tsinewa farkon azzalimi da ya zalunci iyalan gidan manzon Allah.
وآل محمد وغصب حقهم.
Kun gani? Wa gasaba haqqahum, ya ƙwace.
وهو الزنديق الأكبر.
Wa huwa zindiqul akbar, shine zindiki mafi girma.
الأحمق الأبتر.
Al-ahmaqul abtar, wawa yankakke.
الكافر المردود.
Ga al-kafirul mardud, kafiri arne wanda ya ridda.
ثاني اثنين نمرود.
Kaga sani sunaini, na biyu sai ya ce masa Namrud. Qur'ani ya kira sai na Abubakar ya ce masa sani sunaini, yana nufin manzon Allah ne na ɗaya, shine na biyu. Sai ya ce sani sunaini, sai ya kira sai na Abubakar ya ce masa Namrud.
الفاسق الفاجر المشرك المطرود.
In ji alfasiku alfajir almushrikul matrud, fasiki wato alfasiqul fajiri mushriki matrud, wanda aka kore shi daga rahamar Allah. Bari mu
عدو الله وعدو الرسول الذي أنكر
Kun gani? Aduwallaha, maƙiyin Allah da maƙiyin manzon Allah, allazi ankara haqqal batul, wanda ya inkarin haƙƙin yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
حق البتول غاصب أرض فدك.
Kun gani? Gasibu ardi Fadak, wanda ya ƙwace gonan Fadak. Wannan fa duk sayyidina Abubakar fa ake faɗa mu wannan magana fa. Bari mu
المدفون بقعر الدرك رأس أهل الضلالة والشقاوة.
Ra'asu shine shugaba na ahli dalali, ma'abuta bata da kuma ta
خسر الدنيا والآخرة.
Gani? Khasirar duniya wal akhirah, Wanda ya taɓe duniya da lahira.
الملقب بكلب وادي التهامة.
Ya kira shi da wani irin
في عذاب
wani almu'ayyadu, wanda za a karfafe shi da azaba a cikin jahannama gobe alkiyama.
المؤيد في عذاب يوم القيامة، قاطع حق الخلافة أبو
Qati'u haqqal khilafa, wanda ya ƙwace haƙƙi
بكر ابن أبي قحافة لعنة الله عليه.
Kuma daga ƙarshe da ya gama sai ya ce Abubakar ibn Abi Quhafa alaihi la'anatullahi. Abubakar ɗan Abi Quhafa ya ce tsinuwar Allah ta tabbata a kansa. Wannan ita ce aƙidar wato Shi'a. To yanzu kun ji yayi magana akan Sayyidina Abubakar ko? To bari mu ji me zai faɗa akan
اللهم لعن الشقي
Kun gani? Sannan ya ce Allahumma la'an, Allah ka tsine wa ash-shaqiyul a'azam, matsiyaci mafi
الأعظم الملحد المشرك المجتزم.
Kun gani? Al-mushriku, mushriki, mujrimi, al-mustazam.
رئيس أهل الظلم.
Kun ga ra'isu ahli zulm, shugaban ma'abuta duhu ko zalunci. Gashi nan zai faɗa maƙiyin Allah.
عدو الله وعدو الولي.
Maƙiyin Allah, maƙiyin wali, yana nufin Sayyidina Ali.
الملعون بالنص الجلي.
Al-mal'un, yana magana sai na Umar wanda aka tsine masa da nassi bayyananne.
غاصب حق أبي تراب.
Wanda ya ƙwace haƙƙin Sayyidina Ali shine gasibu haqqi Abi Turab, wanda ya ƙwace haƙƙin Sayyidina Ali.
باعث إيجاد النار والعذاب.
Ba'is, Allah ya kiyaye.
المخرب المسجد والمحراب.
Wanda ya rusa masallaci, Sayyidina Umar.
المرتد المرتاب عمر بن الخطاب عليه
Al-murtaddu, wanda ya ridda, wanda ya kokonto a cikin akan addini, sai ya ce Umar bin Khattabi.
اللعنة والعذاب.
Ya ce tsinuwar Allah da azaba ta tabbata akan Sayyidina Umar. Kun ji abin da ya faɗa fa akan wannan. To kenan bari mu ci gaba da ji mu ji.
اللهم لعن الأشل الأعرج الأحمق الأعوج الخليفة بغير الحق.
Kun gani? Ya ce Allah ya tsine ma gurgu mai shayayyen kabo mai kaza mai kaza. Sannan ya kira Sayyidina Usman ya ce masa khalifatul ahmaq, khalifa wanda yake wawa. Bari mu ci gaba da ji.
أكبر أكبر.
Kun ga akbar akbara, mafi girma mafi girma.
أكبر أكبر ولد الشيطان. سارق كلام الله الملك المنان.
Kun ga wanda ya saci maganar Allah subhanahu wa
دجال آخر الزمان.
Ya kira Sayyidina Usman ya ce masa dajjal akhir zaman, wato shine dujal ɗin mutanen ƙarshen zamani. Bari mu ci gaba da
شارب الزقوم لابس القطران.
Sharibuz zaqqum, wanda zai sha zaqqum, wanda zai sanya tufafi na katara.
إمام أهل النيران.
Sayyidina Usman shine imamu ahalin niran, jagora na ƴan wuta.
الشيطان يا ابن الشيطان.
Kun ga ash-shaytan ibnu shaytan.
عثمان بن عفان عليه اللعنة والنيران.
Kun gani, sai da ya kira gama sai ya ce wa Sayyidina Usman ash-shaytan ibnu shaytan, shaytan dan shaytan, yace tsinuwar Allah da ta mala'iku ta tabbata.
اللهم لعن الشريرة، اللهم لعن الشريرة.
Kuma sai ya ce Allahumma la'an sharira, Allah ka tsine wa sharira. Bari za ku duwa sai ce
الملعونة الطاغية.
Kun ga al-mal'una, tsinanniya, a dagiya dagiya.
الباغية المحاربة.
Kun ga albagiya, ita al-muhariba, wacce ta yi yaƙi, gashi nan.
حرب الجمل.
Harbar Jamal, yana nufin Nana Aisha kenan, Allah ya tsine mata albarka. Bari ku.
بنت الشرير الأشرار.
Ga binta shariri al-ashrar, ya shariri, ita ma kanta shaririya.
وخليفة الكفار والفجار.
Shi sai na Abubakar khalifa ne na kafirai da fajirai. Kun ji? Kun ji?
عائشة لعنة الله عليها.
In ji Aisha la'anatullahi alaiha. Da ya gama sai ce na Aisha Allah ya tsine mata albarka, Allah ya tsine mai albarka shi ma.
اللهم خص أنت أول ظالم باللعن مني وابدأ به أولا ثم الثاني.
Sai ya ce Allah kuma ka keɓance farkon azzalimi da Nan na biyu, na uku, sannan na huɗu.
والثالث والرابع. اللهم لعن يزيد.
Wanda mun ce in sun ce awwalu Abubakar, Sani Umar, Salisu Usman, Rabi'u, suna nufin Muawiya.
خامسا ولعن عبيد الله بن زياد وابن مرجانة وعمر بن سعد وشمرا وآل أبي سفيان وآل زياد وآل مروان.
To wannan kenan daga ciki. Allah subhanahu wa ta'ala yake zan dawo zan ba da misali daga cikin misalai da wannan daga cikin misalai. Yanzu cikin abin da na faɗa na ce yana faruwa, bari saka wannan bidiyon mutane su gani, wannan baiwar Allah da take ba da labari.
Za ta haihu.
Wanda ke faruwa.
Sai aka shiga da ita ɗakin da za a yi mata CS. Likitan da zai mata sai ya tsinke jigidar da ke jikinta. Ana tsinke wannan jigidar, mijin ya rugo da gudu ya ce, "A ina nake nan? Ina nake nan?" Aka ce, "Ka kawo matarka asibiti za ta haihu." Ya ce, "Wace ce matata? Ni ban santa ba, ku faɗa min a ina nake, a ina nake?" To, muna yawan gaya muku cewa mata, tsafe-tsafe wa miji ba shine mafita a zamantakewar aure ba. Ki yi ƙoƙari mijinki ya so ki domin Allah ta hanyar zama ƙwararriya da bin sa sau da ƙafa da kuma sanin yadda za ki ribaci tunaninsa, ki zauna a cikin ƙwaƙwalwarsa. Duk sanda kika yi wa mijinki magani, komai daren daɗewa magani baya lasting forever. Maganin nan zai karye, za ki kunyata a idon duniya kuma zai tsane ki. Amma idan har kina bin guidance and counseling da muke baki under our programs.
To da Allah, suwaye suke koyar da mutane ba da irin wa'annan asrar ɗin? Ai a satin da na gama magana da wasu ke cewa wai matsafa ne, matsafa ne. Ai lokacin da na saka bidiyon wannan da ya yi maganan nan, sanda na ɗauko bidiyon shi na saka, ba wanda ya bani amsa cewa shi kuma yanzu wannan mai matsayinsa. Ga shi, ga abin da yake faɗa.
Mu ne wanda muke da asrarun da idan ka kalla a nuna maka haka ma in baka isa ba, wallahi tallahi in ka kalle shi zaka muke da asrarun.
Su ne suke da asrarin da
idan ka kalla a nuna maka haka ma in baka isa ba, wallahi tallahi in ka kalle shi zaka bar duniya.
A nuna maka haka kawai.
Malaman Alqur'ani.
Asraru.
Ka kalli
In baka isa ba, da an nuna maka haka zaka mutu ka bar duniya in baka isa ba. To da Allah, su ake karantar da wannan?
Asrarun kawai, in baka isa ba, wallahi tallahi zaka bar duniya.
Eh, bari mu ji gaba.
Mu ne wanda muke da asrarun da idan ka kalla a nuna maka haka ma in baka isa ba, wallahi tallahi in ka kalle shi zaka bar.
Kari su suke da asrarin din, wai kuma yana da alaka da Qur'ani. Wai a nuna maka haka kaɗai, in baka isa ba, in ka kalla zaka mutu. A nuna maka haka kaɗai, in baka isa ba, in ka kalla mutuwa zaka yi. To ba mu sani ba, waɗanda duk suke da alaka da abin da ya shafi irin waɗannan sihirin da suke bayarwa, to su ma matsafa ne?
Duniya. Malaman Alkur'ani. Ka kalli asararun kawai, in baka isa ba, wallahi tallahi za ka bar duniya.
Kun ji, yana da alaka da Qur'ani, asraru ne. A nuna maka haka kaɗai, in baka isa ba, kuma wai mutuwa za ka yi, duniya za ka bari. To ma ga irin waɗannan, idan mun dinga kawo su, su ma za ku ce mana su ma matsafa ne? Eh, za ku ce mana su ma matsafa ne ko yaya za a yi? Za mu ci gaba da ji, za mu gani. So magana ce wacce take ainihin wato a fili, babu wanda ya isa inkarin ta masa ta. Bari in saka wannan da Allah ku yi haƙuri, Wani abun ya kama ne a ba.
An yi aure, rabon da mata ta kwanta da miji amarya sai da ta shekara 4 da rabi. Wai kin shiga kin fita, kin je gurin wani malami, ko wace ce ta san kanta, ai bari.
Ji ita ma da ta tashi cewa ta an je wajen wani malami. Saboda haka ake kiransu cikin mutane malamai. So kuma a yi adalci a gani, duk wanda suke ba da wa'annan a cikin mutane da sunan asararu da laƙani, da Allah da sunan malanta, da wa suke da alaƙa? Suna da alaƙa da Izala ne? Suna da alaƙa da sunna ne? Ko suna da alaƙa da kishiyar haka? Sai in ba za a faɗa ba, bari mu ci gaba.
Ba da labari. Ta je gurin malami ya ce mata kar ta sallah kwana 40.
Kundi ta je gurin malami ya ce mata kar ta yi sallah kwana 40. Eh.
Saboda kishiyarta kar ta kwana da miji, kuma haka Allah ya bata dama kwananta 40 ba ta sallah ba. Sannan kuma Allah ya bata dama kishiyar shekara 4 da wani abu ta kwanta da miji ba. Ƙarshe aure ya zo mutu. To bari in yanke muku ma a takaicen takaita, mijin ya zo ya mutu. Ran da ta kai shi asibiti, aka ce ta je ta ɗauko mai kaza a kwantar da shi asibiti. Kafin ta je ta dawo, Ubangiji ya ɗauki ran mijin. Ita da kanta ta sa hannu a kai tana ihu, ta san kanta, tana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wane ya mutu, kukun koji ya ce ya yafe min abin da ne mishi. Ta kuzuzzula mai, ta addabe shi, ta hana shi rawan gaban hatsi, a tsaye yake kwana saboda mugun asirai da ke cikin bawan Allah nan.
Kun ji? Dalla suwa suke ba da irin wa'annan asararu da za a zo a yamutsa zaman aure tsakanin mata da miji? Dan Allah suwa ke yin haka?
Baya bacci. Ta hana shi rawan gaban hatsi, yanzu ya mutu bai yafe mata ba. Ina rayuwa irin wannan?
To sai a je a ci gaba da bincike, sai a ga duk suwa suke da alaka da irin wannan cikin mutane.
An kawo an je an yi
Yawa. Masu wanda aka ɗora su kan irin wannan hanyar, billahi allazi la ilaha illa huwa, ban ga ta yadda za a yi a tafi lahira.
Allah ya yafe masa. Yace lokacin da za a yi wani zaɓe, bokan ya ce a cikin kwana 3 ya zagaya, wani babban ɗan siyasa ne zai nemi wata kujera, shi yaronsa ne, shi wanda yake ban labari. Ya ce ya zagaya local government 44 da muke da ita a jihar Kano, ko ina a ja ebo ƙasarta a cikin kwana 3. Ya ce aka ba shi rantsatsen mota. Wannan ni da shi wallahi yake gaya mu, ni da shi yake gaya mu, shi yayya wanda ya yawon ebo ƙasar shi ne yake ban labari. A cikin kwana 3 ya ce duk sai da ya ebo ƙasar local government gaba ɗaya. Aka aikin, ya ce da shi mai gidan nasa, ce kujera kaza da kake nema, ya ce ba ita aka nema ba, ba za ka ci ba, je ka nemi waccan. Ce to shi kenan, ya yarda. Ya ce kuma wallahi ya je ya nema kuma ya ci. Yanzu wannan wace irin aya ko hadisi za ga masa ka ce bokanci ba kyau yadda da kai? Shi sa boka kullum sai na faɗi wannan haɗarinsa a cikin al'umma, wallahi ya faɗarin fetur da wuta.
Shi wannan cewa wanda ya faɗo boka ne, wanda asali da boka ya kowa ya sani a daji suke rayuwa, ba a cikin gari suke ba. Amma bokaye yanzu can da suna suka yi, sai suka tashi daga wancan sunan na bokayen da ke zama cikin daji, sai suka dawo suna zama cikin mu amma da rigar malanta. Sunansu kenan. Suna da gida mai kyau, wani lokaci zaka ga har taimakon mutane suke, siya abinci su ciyar, su yi waye su yi waye. An sa musu suna malamai. To shi wannan cewa ma haɗarin su ya fi haɗarin fetur da wuta. Wannan kowa ya san fetur da wuta in suka haɗa unguwa, in suka tashi kaf sai su babbake ta. Eh.
Wallahi saboda fasikai ne, fajirai ne, mujirmai ne. Na ƙarshe da wahala ka samu bokan da baya neman matan mutane. Da wahala, da wahala. Wanda al'amuran tsafi da kafirci kuma da suke yi. Shi sa duk inda aka san cewa a unguwa akwai boka, to duk yadda za a samu manyan unguwa da dattawa su tashi iyayensu a tashe shi. Eh, duk yadda za a tashe shi. Abin da ya kamata kenan. Allah ya samu dace, Allah ya shirya.
Kun ga in ana maganan boka, asali da wala wanda ke zaune a cikin daji da sifa mara kyau shi ake ce masa boka. Amma tun da kaji yana maganan duk inda ake da su, ba wa'ancan bokayen da mutane suka sani ba, a'a, sun canjawa abun usulubi, yanzu su ma sunan su malamai amma bokaye ne. To sai a je a bincika a gani malaman wani ɓangare ne suke da alaka da abin da yake faɗa.
Wallahi duk wanda ka ɗaga za ka samu akwai a wani abu da yake da intisabi zuwa gare shi. Kuma sun yadda cewa ana yin wa'innan ainihin wato ababe ɗin. Sun yadda ana yi. Wannan shine sun yadda cewa eh ana yi. Sun yadda ana yi. Ka gani? Sun yadda ana yi. To bari cikin misalin da za mu bayar, bari mu sa wannan ku gani.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره والمقدار العظيم. Yan uwa shehanai da sharifai da malamai, muna gaida kowa da kowa da almajirai ƙanana irina. Ina gaida dukkanin maɗaukacin bayin Allah da suke bibiyan mu. Insha Allah ta'ala, yau ma ga wani sirri nan da ya shafi na mallaka ne bi iznillahi ta'ala. Mallaka ne mai ƙarfin gaske kuma mujarrabi ne a wajena. Yawwa, wannan sirrin na mallaka ne. Yana aiki kuma a wurare daban-daban. Misali, idan mutum yana neman ci gaba a gurin aikinsa, ko kuma mace ne take neman ta ɗaukaka ko ta samu girma a gurin mijinta, ko yaro ne a gurin mai gidansa yake so ya samu girma, ko kuma a wurin babansa ne yake so ya zamana an samu ɗaukakan da girma. To yadda za a yi aikin shi ne yanzu zan yi bayanin shi bi iznillahi ta'ala. Yawwa, kaman yadda na yi bayanin shi haka yake ayyuka. Inda na faɗa, yadda na yi magana ya gabata, to haka yake ayyuka. To ana rubuta wannan hatimi, za a gan shi gashi nan yana juyawa. Za a rubuta wannan hatimi da ake kallon nan, za a rubuta shi kafa ɗaya jikin farin takarda, amma ana rubutun ne da miski da ma'uwardi da zanjafur, wato za a haɗa su su zama tawada. Za a samu miskin da ma'uwardi da zanjafur, sai a ɗan haɗa su a gauraya, a ɗan ɗebe su kaɗan kaɗan, a haɗa su kamar tawada. Za a iya ɗan ɗiga tawada a ciki, to a gauraya sai su zama tawada. To da su za a yi rubutu, sai a yi laya. Idan an yi laya sai a haɗa layan da dawa. Idan an haɗa layan da dawa sai
To kun ji duk da ya gama faɗa sai ce za a yi laya. Don girman Allah kai ma kanka adalci. Suwa ke yaƙar maganar laya, suwa kuma suke ɗaure mata gindi cewa ta halatta a cikin mutane a amfani da ita? Eh, bari ku
A kai layan gidan tururuwa. Idan an kai layan da dawan duka gidan tururuwa, an je aka zuba. Idan gidan tururuwan babba ne, to sai a juya dawan da layan duka ya zube ya lume a ciki. In kuma ba babba ba ne, sai a zuba dawan da layan a wurin a bakin gidan, sai a rufe gidan. Yawwa, sai a dawo. Idan an rufe gidan, idan wurin da akwai fili akwai sake, to a wurin za a zauna sai a yi wuridin ya jaula ya ilu bi haƙƙi nuru, ya jaula ya ilu bi haƙƙi nuru, ya jaula ya ilu bi haƙƙi nuru.
Allah wannan a saurara da kyau a da sunayen da yake kira. Bari mu ci gaba da ji.
Za ga rubutun nan a saman hatimin, za ga shine wuridin ɗin, kafa 1000 ake yi. To an gama sai a dawo gida. In kuma ba a samu dama an zauna a can an yi ba, sai in an zuba ɗin an yi kamar yadda na faɗa, to sai an dawo gida a yi. To bi iznillahi ta'ala za a ga abun da ake nema, za a ga mallakan da kuma ɗaukaka. Kuma kamar yadda yake za a ga cikin hatimin, a tsakiyar hatimin an sa ka sa suna.
To sunan da mutum zai saka nan sunan wanda zai mallaka ne. Misalin a wurin aiki kake neman ƙarin girma, sai ka sa sunan mai gidanku a wurin domin da kuma buƙatanka, sai ka sa misali wane a ƙara min girma, haka za ka sa. Haka ma kowane buƙata haka za ka rubuta shi. To bi iznillahi ta'ala za a samu wannan buƙatan da gaggawa cikin yardan Allah. Allah ya taimake mu baki ɗaya, masha Allah.
To kun ji, wannan yana ɗaya daga cikin abin da 'yan bid'a suke karantar da mutane a doron ƙasa. Mallaka ba hanyar da za a bi. A je a yi laya, a yi waye, a yi waye, a je gidan tururuwa a aji. Bari mu ci gaba da ba da misali ka gani. Bari ka ga wannan.
Barkatu jama'ar wannan gida namu na Tsohon Kundi TV, barkanku da wannan lokaci. A mai magana Abubakar Mai Tsohon Kundi. A to wannan gida namu mai albarka, na yi wa kowa fatan alkhairi. Yau ma gashi mu zo muku da wani sirri gashi na wato ainihin mallaka ce wannan mai ƙarfin gaske. Ana rubuta farkon Yasin wal Qur'anil Hakim, manjayen nan gashi nan ana buɗa shi kamar yadda aka gani. Bayan an buɗa sai a wato ainihin sa sunan wanda ake so, musamman mace. Wannan sirrin ya fi a mace. To sai a rubuta ƙafa 41, sai a sa sunanta, sai a wanke a sha, insha Allah za a samu abin da ake nema a gare ta da izinin Allah. Wannan sirri mun bayar da shi ne da ya ga malaman wannan gida suke bibiyan mu. Allah ya saka muku da alkhairi masu bibiyar wannan channel namu. Muna godiya. Wassalamu alaikum.
To kun ji, ga wani sirri nan, ga wani kundi nan, ko ga wani abin nan. Da Allah tambaya, duk suwa ke karantar da wannan? Malaman sunna ko kishiyar malaman sunna ke karantar da wannan? Ai shi yasa nace duk wanda ya ce bai gane wai abin da muka faɗa ba, a'a, sai dai mutumin da yake ko ɗan son zuciya, to shi wannan ba yadda za ka yi da shi.
To Allah ya saka malam da alkhairi. Ba shakka da irin malaman da ke yada irin wannan sharrin a cikin mutane wanda yan bindiga, domin su kansu yan bindiga ba sa rasa alaka da su wajen karɓar laƙaninnika da tsafe-tsafe a wajen waɗannan mutane. Haka zalika wani abin da suke kamar da muka faɗi a baya, fatoyin wasu daga cikin malaman bid'a waɗanda suke kira zuwa ga shirka suke ɗauka kuma suke tafiya akan halascin abin da suke aikata saboda Allah lamunce musu. Allah Ubangiji ya kyauta. Wannan shine ƙarshen halka ta farko. Ku saurare mu zuwa anjima, za mu gabatar muku da halka ta biyu.